نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بايهك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna biyu ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1444, wanda kuma yake daidai da 24 ga watan uku miladiya ta 2023. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, da kuma muna cikin tafsirin Suratul Hajji. A yau za mu ci gaba da tafsirin aya ta 34 zuwa 35 insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام، فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين. الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Allah ya ce wali kulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru isma Allah ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Wali kulli ummatin, kuma ga kowace al'umma, ja'alna mansakan, mun sanya musu irin ibadar da za su bautawa Allah da ita, liyadhkuru isma Allah ala ma razaqahum min bahimatil an'am, domin su ambaci sunan Allah a bisa abin da ya azurta su na daga dabbobin ni'ima. Fa ilahukum ilahun wahid, dan haka abun bautar ku abun bauta ne guda ɗaya. Falahu aslimu, saboda haka ku miƙa wuya gare shi. Wa bashiril mukhbitin, kayi albishir ga masu ƙanƙan da kai. Alladhina idza dhukira Allah wajulat qulubuhum, sune waɗanda idan aka ambaci Allah zukatansu sukan raurawa. Was-sabirina ala ma asabahum, kuma masu yin haƙuri akan abin da ya same su. Wal muqimi as-salah, sannan masu tsayar da sallah. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, sannan kuma masu ciyarwa daga abin da muka azurta su. A jiya mun fara tafsirin wannan aya da muka faɗi yana daga cikin munasabar wannan aya a cikin wannan sura, bayan Allah subhanahu wata'ala ya ambaci wasu al'amura da suka shafi hajji, musamman abin da ya shafi yanka abin layya. To shine Ubangiji subhanahu wata'ala yake tsokaci game da mushrikai, mushrikan Larabawa, waɗanda a wancan lokaci suka ƙirƙiri ibadu da sunan aikin hajji iri-iri, suka ƙirƙiri ibadu da sunan yanka ga gumakansu, kuma da niyyar cewa suna yin wannan aikin ibadar ko kuma wannan aikin yankan suna yin shi ga gumakansu sannan da Allah, ga Allah. To shine Allah subhanahu wataala anan yake nuna musu wani abu da suka yi ba daidai bane, kuma Allah ba zai taɓa karɓar wannan abu nasu ba. Saboda na farko dai Ubangiji subhanahu wataala Shine mai shar'anta addini, shi yake cewa abu kaza bautar Allah ne, a bauta masa da shi. Shi yake abu kaza addini ne, don haka a kusance shi da shi. Duk abin da ba Allah ne ya shar'anta shi a matsayin addini ba, to babu wanda yake da matsayin da zai shar'anta wani abu ya zama addini. Allah kaɗai ne yake iya cewa abu kaza addini ne a littafinsa ko kuma akan harshen manzansa sallallahu alaihi wa sallama, wato sunnar annabi sallallahu alaihi wa sallama. Su kaɗai ne za su iya cewa abu kaza a yi shi a samu lada, a samu kusanci ga Allah. Duk wani wanda zai kawo wani abu da sunan addini ya kuma nuna wa mutane cewa idan sun yi za su samu kusanci da Allah, kuma abin nan ba umarnin Allah ba ne da manzansa, to wannan ba zai zama addini ba. Don haka abin da mushrikai suka yi a wannan lokaci na ƙirƙirar wasu abubuwa da sunan addini, da sunan bautar Allah, na yanke-yanke da wasu maganganu da su yi ta faɗa wanda ba Allah ne ya shar'anta musu ba, to Allah ba zai karɓi wannan daga wajensu ba. Sannan abu na biyu shine abin da duk aka ce addini ne, to Allah kaɗai ake yi wa shi, ba a haɗa Allah da wani a cikin abin da ya shafi bautarsa. Saboda haka babu wani wanda ya cancanci ya zama kini ga Allah subhanahu wata'ala, abokin tarayya gare shi, babu shi. Su kuma waɗannan sun ƙirƙiri wasu gumaka da su suka sassaƙa su da hannayensu, suka kwaɓa suka gina da hannayensu, kuma suke bauta musu da sunan cewa za su kusantar da su zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. To shine Allah subhanahu wata'ala yake gaya musu cewa duk wata al'umma da take da addinin da Allah ya yarda da shi, to shine ya sanya musu abin da za su kusance shi da shi na ibada. Sawa'un kalmar mansakan mun ɗauke ta ne a matsayin ismul makan, cewa mansakan mun ɗauke shi ne akan cewa ismul masdar ne, shine nusuk, shine bautar Allah, ibada. Ibadar nan ko zanto kowace ibada ma ake nufi, ko kuma ana nufin ibadar yanka, yanka wani abin yanka da sunan kusantar Allah subhanahu wata'ala. Kowace ma'ana ce muka bawa mansakan, idan muka ce ismul abin nan ismul masdar ne, to zai zama Allah subhanahu wata'ala kadai shine mai haƙƙin ya shar'anta wannan. An-nusuk ya zuwa da ma'anar ibada, kowace irin ibada wacce za a kusanci Allah da ita. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, kace sallata da ibadata. Hakanan an-nusuk yana ɗaukar ma'anar abin yankawa, dabbar da ake yankawa domin Allah, kamar dabbar hadaya, dabbar layya, dabbar aƙiƙa, duk wata dabbar da ake yanka ta dan Allah, to wannan ita ma akan kira wata da nusuk, wani ɓangare ne shi ma na bautar Allah. Wasalli li rabbika wanhar, ka yi sallah domin ubangijinka shi kadai, kuma ka soke abin sokewarka domin sa shi kadai. Don haka shi kadai ake wa yanka. Annabi ya ce man zabaha li ghairi llahi faqad ashrak, wanda dai yayi yanka don wani Allah to yayi shirka. Saboda haka in muka ce mansakan ana nufin nusuk, ana nufin ismul masdar, ay ma yuta'abbadu bihi, ma yutaqarrabu bihi ila Allah. To Allah subhanahu wata'ala kowace al'umma ya samar mata da hanyar da za ta bauta masa da shi. Haka nan in muka ɗauki mansakan da ma'anar cewa ana nufin, muka karanta shi da cewa ana nufin ismul makan, kamar yadda ya zo a wata ƙira'ar mansikan bi kasri sini, a ƙira'ar Hamza da Kisa'i da Khalaf sun karanta shi wa likulli ummatin ja'alna mansikan bi kasri sin, muka ce ma'anarsa ismul makan kamar almasjid, wato gurin bautar Allah subhanahu wata'ala. To haka nan Ubangiji shi kaɗai ne yake da ikon, yake da haƙƙin ya ware wani guri ya ce nan gurin a nan za a bauta masa, banda guri kaza. Al'ummomin da suka gabace mu, Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta musu bautar Allah ne a wurare na musamman, ba a ko'ina ba. An shar'anta musu ne su yi bautar Allah a wurare na musamman, ba za su yi a ko'ina ba. Amma wannan al'ummar sai ya zanto yana daga cikin abin da Allah ya keɓanci wannan al'umma da ita saboda keɓantance da ya yi da mafificin manzo.
Sai zamana an halatta mata ta yi ibada a duk inda wannan ibada ta riske ta. Saboda haka duk inda sallah ta same ka, za ka tsaya ka yi sallah a wannan gurin, matuƙar dai guri ne mai tsarki. To saboda haka wannan ma shari'a ce Allah subhanahu wataala shi yake tsara ta, ba wani wanda yake tsara wa kansa ba Allah ba. To kowace al'umma Allah ya yi mata wannan. Saboda haka ba wani abu ba ne wanda mutane su suke ƙirƙiro wa kansu ko su suke tsatsara wa kansu, Allah shi yake tsara musu. Sannan kuma Allah subhanahu wataala ya tsara ma kowace al'umma irin nau'in ibadu da suka dace da yanayinsu da zamaninsu da lokacinsu. Kowace al'umma Allah subhanahu wataala ya tsara mata irin abin da za ta yi na bautar Allah wanda ya dace da wannan zamanin da wannan lokacin da irin waɗannan al'ummar. Abin da aka yi tarayya a kansa shine tauhidi. Duka al'ummu tun daga kafuwar duniya, tun daga sauko da Annabi Adam alayhi salam a bayan ƙasa da shi da zurriyarsa, tun daga kan manzo na farko da Allah subhanahu wataala ya aiko shi zuwa duniya, Annabi Nuhu alaihi salam, har zuwa manzo na ƙarshe shine Annabi sallallahu alaihi wa sallam, dukkaninsu sun zo ne da aƙida guda ɗaya, aƙidar tauhidi, aƙidar ɗayanta Allah subhanahu wataala a cikin bauta. Shi yasa a gaba ya ce fa ilahukum ilahun wahid, abun bautarku abun bauta.